Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Marabanku da wannan zama namu na biyu akan Kitabul Aqli na littafin Usulul Kafi, wanda yake kunshe da ruwayoyi daga Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, koyarwar gidan Annabi da alayensa. Sannan kuma kada ku manta ku yi mana subscribing da liking da following a cikin shabakokin masu albarka da kuke samu. A nan za mu ci gaba da ruwaya ta biyu game da babin hankali. Idan akwai hankali, akwai dukkan halaye na gari, to za mu samu cewa an samu sakamako. Ruwaya ta farko don makaranta, Allah ya akkada ya ƙarfafa cewa hankali yake wa uquba, hankali yake sakawa sakamako kyakkyawa. Shi yasa ma wannan yana tambaya yana cewa, ya malam, ya muka ga ƙasashe da yawa na musulmi suna cikin musiba da bala'i, alhali ga ƙasashe da yawa na Turai suna cikin ni'imar da ba ta tafi ta wa'yancan ƙasashe na musulmi, alhali Allah yana cewa idan muka yi imani muka yi ayyuka na gari, to zai zamanto mun rabauta. Amsar wannan shine na ɗaya da na biyu. Amma na ɗaya shine mun imani amma ba mu yi aiki na gari ba. Shar'i na farko bai cika ba. Imani mun yi amma ba mu aiki na gari ba. Don haka ƙarƙashin wannan, duk wanda ya imani bai aiki da wannan imanin ba, daidai yake da wanda bai imanin ba. Kada ka ɗauka ka ce ƙarya haramun ce amma ka ringa ƙarya, sannan ka yaudari kanka da cewa ka yi imani da ƙarya haramun ce. Wallahi baka imani ƙarya haramun ba ce. Da ka imani da haramun ce da baka yi ba. Aiki shi yake gasgata imani. Cin amanan mutane da ha'inci, za a tura kuɗi, ya ce turo min kuɗin nan zan biya wasu kamfani, kai kuma ga kuɗi zan baka. Sai a tura, ana tura sai ya kashe waya. Shi ya ci wannan haramun ɗin, an riga ya samu kuɗinsa na haram. Ko a bashi mulkin ƙasa ya sace dukiyar al'umma, ya arzuta kansa. Kai ba ma wannan ba, bai imani da system ɗin ba, saboda ga mutane na gari, ya san nagari ne, amma tunda ba nasa ba ne ba zai ɗauke su ba. Ko mazhabarsa ce, ko jam'iyyarsa ce, ko da makamancin wannan. Wannan bai imani da tsari ba. Idan ya ce yana son ya yi tsari wannan, sai ka ce a'a, ƙarya kake, baka imani da tsari ba, sam sam ba tsari ba ne, kai baka imani da tsari ba. To saboda haka haka ne. Kamar mutum ne ce ya imani da mazhabin Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, ya ce zan yi sallah amma ba zan ba da humsi ba. Wallahi bai imani da farkin Ahlul Bait ba, saboda inda ya masa daɗi zai, inda bai masa daɗi ba zai ba. Wannan bai imani ba. Imani sai da aiki ake gasgata cewa lallai an yi imani. Ko ya ce na imani da Allah amma ba zan ba da zakkar da ya ce ba, wannan ma bai imani ba. Ko ka ji mutum ya ce ya imani da tafarkin gaskiya amma ba zai taimake shi ba, to wannan ma bai imani da shi ba. Akan me ba za ka taimaki tafarkin gaskiya ba, ka imani da shi ba? Yaudarar kanka kake in ka ce ka yi imani da tafarkin gaskiya. Wannan dai yana cikin abin da ake fama da shi, an kasa fahimtar ma'anar imani. To na biyu shine ba a sa hankali ba. Idan aka sa hankali za a ga komai yayi daidai. Misali zan ba ku misalin da muka bayar a sautin da ya gabata. Wannan ƙasa ta sa hankali, ta tsara al'ummarta da adadin al'ummarta da adadin tattalin arzikinta, tana ɗora shi, ta yi tsare-tsare. Misali ma na gari da muka bayar. Bari mu ba da misali na gari da muka bayar. Lokacin da wannan ƙasar da ta yi ƙasa sai ta yi drainage, duk hanyar ruwa da kwatami yana ƙarƙashin ƙasa. Kuma duk wanda zai gini gida sai ya zo ya nemi izini, in ya gama sai ya zo ya biya an yi masa, an sadar da kwatar gidansa da drainage ta da ƙarƙashin ƙasa kawai ruwan zai zuba ya tafi. To amma wannan su kuma sun bar mutane, kowa ya ga dama ya yi kwatami a waje, ba ma in ya ga dama ma kada ya yi kwatami, ruwan gidansa ma ya zuba akan hanyar mutane Ya wanka. A kan me za ka ce wancan ya sa hankali ya yi tsari, wannan bai sa hankali ba? Sai mu ga natija guda ɗaya, iri ɗaya. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ai wannan tun da ya ce ya yarda da ni, shikenan, shi zai ga daidai, ba zai ga sauro ba, ba zai ga ƙudaje ba, ba zai ji warin bola ba da ake zubarwa a hanya. Wancan kuma da ya zubar da bola a wajen gari, ya sanya leda, ya sanya bola a leda, ya kai ta inda ake ajiyewa, da daddare kowace yammaci ko dare motoci za zo su kwashe bola a tafi da ita wajen gari inda ake zubar da bola a zubar. Shi kuma kana tsammanin sai Allah ya ce maka to shikenan, duk da ya yi hanyar ruwa a ƙasa ya kuma kwashe bolar garinsa, bari in cika masa garin da ƙudaje da sauraye saboda kawai bai imani da akwai ni ba, ko saboda Kirista ne ba musulmi ba, ko saboda Bayahude ne ba musulmi ba. Haihata, Allah ba zai taɓa yin haka ba. Allah baya zalunci. Duk wanda ya sa hankali zai ga natijar hankalin. Duk wanda ya cire hankali zai ga natijar cire hankali. Ga mu nan dai a komai an cire hankali. Gyara fa shugaba zai zo yi, amma sai ya cire hankali hanyar gyaran. Sai a yi ɓarna, shi ma sai ya zo sai ya yi ɓarna da sunan gyara. Yana so ya gyara ɓarna da ɓarna. Malam, ba a sa hankali ba. Ai ko lalata a gari aka yi, ka sa hankali wajen gyara, ka kira masu hankali. Idan kai kana da ƙarancin hankali, jama'a ka tana cikin akwai masu hankali, akwai masu ba da shawara, akwai masu tunani. To haka fa al'ummar mu take ta ci barkatai, ba sama ba ƙasa, kullum matsalar kenan. Da aka ce ku zo mu ba ku shawara, a'a, ba za mu saurare ku ba, ba za mu saurare ku ba. Kullum haka muke fama da su. Saboda haka akwai matsala babba sosai. Don haka har abada Afirka ko ƙasashen musulmi ba za su taɓa ci gaba ba sai ran da suka yi imani da abu biyu. Suka yi imani da Allah da kyawawan halayen da ya saukar, cewa sun imani da su. Don imani na baki ba imani ba ne, sai ya je aiki sannan imanin ya tabbata. Na biyu, suka sa hankali. In ko suka kai hankali bola, su da ci gaba har abada. Shi yasa ma ruwaya ta biyu, lokacin da Jibril ya sauka wajen Annabi Adam, ya ce Allah ya ce ya zaɓa da kunya da addini da hankali. Annabi Adam ya zaɓi hankali. Jibril ya ce da kunya da addini ku tafi, suka ce a'a, mu an umarce mu duk inda hankali yake mu tsaya. Saboda haka sai suka bi hankali. Jibril ya ce to lamarinku ne na kuka ga dama. Saboda hankali shine asasi, in ba shi ba addini, in ba shi ba kunya. Amma matuƙar akwai shi, dole kunya ta zo, dole addini ya zo. Wannan ya cire kunya, ba shi da kunya ya sace dukiyar mutane. Wancan ba shi da kunya ya ashararancin da ya ga dama. Wancan ba shi da kunya ya sai da filayen mutane. Wancan ba shi da kunya ya gina gari a mammatse, mutane su zama cikin musiba da takurwa. Motar kashe gobara, motar da za ta ɗauko mutum asibiti babu. Wancan ba shi da kunya, ga su nan dai ba za su kirgu ba. Ya dagula lissafin ilimi a makaranta, ya yi son rai. Wancan la'anannen mara kunya ne, 'ya'yan mutane fa zai nema a makaranta, wai kuma sunan shi malami yana koyarwa. Wal iyadu billah. Wannan wani irin jaki ne aka ajiye shi a cibiyar ilimi? Don haka cibiyar ilimi ya kamata ta haramta duk wani ma'aikaci kulle ƙofa. Dole ofis ɗinsa ya zama a buɗe ko da yaushe. Fasadin da yake faruwa a makarantu, wata makaranta ta likitanci na je, labarin ba daɗi. Bai kamata ba a ce sam sam, ya kamata a haramta kulle duk wani ofis, dole ya zama a buɗe. Kana kullewa ka yi laifi. In dai ba kowa ne a ciki ba, za ka je sallah ko na ba kulle. Ko a sa mai gadi har wannan lokacin hana kullewa. Ko da yaushe ofis komai a buɗe. Kuma a haramta ɗalibai mata zuwa wajen ofisoshin sai lokacin aiki. Shine kawai. In ba haka ba, wannan wani irin dabbanci ne? Wace irin dabba ce aka ajiye a cibiyar ilimi a matsayin mai koyarwa? Dabba. Ba shi da kishi, ba kunya, ba tsoron Ubangiji. Saboda haka wannan yana daga cikin babban musiba. Shi yasa ya ce inni ya Adam inni umirtu an ukhbiraka wahidatan an sorry, afwan, an ukhayyiraka wahidatan min thalasin fakhtarha.
ودسنين. فقال له آدم: يا جبرائيل، وما الثلاث؟ قال: العقل والحياء والدين. فقال آدم: إني قد اخترت العقل. فقال جبرائيل للحياء والدين: انصرفا. ودعا. فقال: يا جبرائيل، إنا أمرنا أن نكون مع العقل حيث كان. قال: فشأنكما. وأرج. Da wannan za mu dakata, mun da za mu ci gaba da babin hankali. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.